Shayarwa cikin kwana 2 na fari da kika yi shi zai iya determine na rayuwar yaron ki, shin rayuwar yaron ki zai inganta ko kuma zai ɓaci. So ku kasance tare da mu a wannan bidiyo inda zan faɗa muku me yasa ya zama dole sai kin ba wa yaron ki wannan ruwan madara colostrum ɗin da muke magana a kan shi, da kuma menene amfanin shi, da kuma hanyar da zai bi ya inganta lafiyar jaririnki da kuma rayuwar jaririnki a nan gaba. Kafin mu fara bidiyon kai tsaye, za mu fara ga menene ma shi colostrum ɗin. Colostrum muna nufin cewa ruwan mama yellow da mace take fara fitarwa da zarar ta haihu zuwa kwanaki 5 na fari. Shi wannan ruwan za ki kalle shi kaɗan ne yake zuwa ruwan maman, kaɗan ne, kuma yana da ɗan yauƙi-yauƙi, za ki kalla yellow amma kaɗan ne, amma kuma yana da matuƙar amfani. Har wasu sukan ce mishi da liquid gold, ana nufin abu mafi tsada ga mutane da kowa ke rububin nema ya samu ya killace ya ɓoye shi saboda muhimmancin abun. To menene amfanin colostrum? Amfanin colostrum zai taimaka miki wajen bunƙasa ƙwayoyin da yake yaƙi da cututtuka, especially ginshiƙin, like kaman zai zama rigakafi ne ga jaririn da kika haifa. And amfani na gaba, zai taimaka mishi wajen irin su magance su ciwon ciki da jarirai suke yi, za ka kalla kumburin ciwon ciki ko wani abu makamancin haka. Haka zalika kuma zai taimaka mishi wajen yin bangida na fari, wannan baƙin bangida da jarirai suke yi idan aka bashi colostrum ya sha. And hakan kuma zai bunƙasa, like zai inganta girman yaro da kuma lafiyar shi, ya kare shi da cututtuka da dama. To kun ga yana da matuƙar amfani, bai kamata a ce an zubar da shi ko wani abu makamancin haka ba, domin yawancin mutane sai su ce, "Ah, wannan datti ne, har ƙyanƙyani yake sa ni, a zubar." No, ba a zubar da colostrum, ba a zubarwa. Ya kamata a ba yaro ya sha ya ji daɗin rayuwar shi saboda abu ne mafi muhimmanci. Yawancin mutane sun ɗauki colostrum abinci ne na jariri mafi tsada da kuma mafi muhimmanci da kowane jariri ya zama dole a bashi, domin haƙƙin shi ne da kuma shi ne kyautar da za ki ba wa jaririnki da zarar kin haife shi, domin yana ɗauke da sinadarai masu muhimmanci da zai inganta lafiyar jaririnki, ya kare shi daga cututtuka, kuma komin ƙanƙantar wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Abin da nake so na ja hankalin mu shine colostrum yawanci yana zuwa kaɗan ne, za ki kalle shi kaɗan ne, to komin ƙanƙantar shi kaɗan ɗin ya kamata ki ba jaririnki, domin cikin jaririnki ma ƙarami ne sosai. A cikin kwanaki 5 da aka haife shi da kaɗan kaɗan ne yake buɗuwa, to baya buƙatan abu da yawa sosai, balle ki ce ai yayi kaɗan, bari ki zubar ki dama madara ko wani abu makamancin haka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, kar ku manta ku yi liking na bidiyon mu, ku sharing, sannan ku yi subscribing na channel namu. Idan kina fama da matsalar shayarwa, za ki iya tuntuɓa na a link ɗin da yake cikin ƙasan bion mu, a ƙasan bion mu. Sai kuma ku ajiye mana a comment section, shin kin taɓa bawa yaron ki wannan yellow ruwan nono, wato colostrum? In kin ba da, ya kika ga yaron? Ya bambanta da sauran wanda baki ba da ba ko bai bambanta ba? Ku ajiye mana shi a comment section. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba inda za mu faɗa muku me yasa ake samun jinkirin zuwan ruwan nono lokaci bayan haihuwa da kuma hanyoyin da za a magance wannan.